Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na 7. Ya aka kika fito yau? Nafisa ta gaishe da mami tana zama kusan Maryam. Maryam ta ce, "Anti, don Allah ki kula, ki kula ni nima." Ummul Khairi ta saki mami ta rungumi Maryam tana dariya ta ce, "Allah Maryam, duk kewar mami ne yasa ban ganki ba." Mami ta yi murmushi tana jan hancin Khairin. "Mami, Daddy ya tafi tun jiya ko?" Kai mami ta ɗaga mata tare da tambayar ta, ya jikin na Abdul? Kairi ta ce, "Da sauƙi, an jima jirgin mu zai tashi ni da Abba da Ami." Maryam ta ce, "Wallahi ni ma idan kun dawo sai na je." Dariya suka yi, Kairi ta yi sama. Mami sai da ta bari Maryam da Nafisa sun yi nisa a hirarsu ta miƙe ta bi bayan 'yarta. Ummul Kairi na bedroom ɗinta tana zaɓar kaya da take buƙata. Hayewa take, hawaye take sharewa akai akai, san ba ta son tafiyar amma ba yadda ta iya. Karan taɓa ƙofar da ta ji ne ya sa ta yi saurin goge hawayen da ya gangaro mata. Mami Bilkis ta ƙaraso tana faɗin, "Karki goge, na ganki baby, me ya faru kuma?" Ummul Kairi ta daure ta saki murmushi ta ce, "Allah mami, ba komai fa, kawai kewar Daddy ne da ke, kewar Daddy ne kawai da ke yake damuna." Mami ta kama ta suka zauna gefen gado. A natse ta fara magana. "Shi daughter, don Allah ki yi haƙuri ki amshi kaddarar ki. Idan kika nutsu za ki ji daɗin zama da Abdul da Abida har mahaifinsa da ƙannansa, saboda mutane ne na kirki masu ƙaunar mu. Don Allah idan kun tafi, duk abin da Abdul zai miki na sauyi kar ki damu ko saka shi a ranki. Ki yi haƙuri ki jure, ki masa biyayya da kulawa da shi ta yadda za ki ƙara kima da daraja wajen iyayensa da shi kansa. Ga ɗumbin lada wajen Ubangijinki. Wallahi ko da baya son ki, yana da niyyar miki wani abun a ɓoye. Idan kin ajiye hankalinki kina kyautata masa, za ki ga cikin ruwan sanyi hankalinsa ya karkata ya dawo wajenki. Ina miki fatan alkhairi Kairi ta." Ummul Kairi ta runguma mahaifiyarta tana hawaye cikin kuka ta ce, "Ni fa mami, ba ma batun Abdul ba, maganar da shekarar Salim ya je ya faɗa wa Daddy a ofis a kaina akan abin da ya saka suka fasa aure na. Wallahi na ji zafi, abin da ya kasa barin zuciyata." Ta zayyane wa momi komai. Mami hawaye ta ji ya wanke mata fuska ta ce, "Amma mi Abba bai faɗa min ba, haka suka canfa ki? To aniyarsu ta bi su, insha Allah babu wani da yake tare da ke." Ummul Khairi bata bar gidansu ba sai ana sauran awa 2 jirgin su ya tashi suka tafi da Nafisa tana kukan kewar mami, sai da ta saka direba ya biya gidan liman kafin su wuce gida. Ƙarfe 3 na yamma jirgin su Ummul Khairi ya tashi. Abuja suka tafi, daga can jirgin Singapore ya ɗauke su suka keta hazo. A sauka lafiya. Saura kuma da subscribe da liking da comment da kuma sharing. Tafiya mai dogon zango suka yi a sararin samaniya kafin su sauka ƙasar Singapore cikin talatainin dare. Ga ruwan sama yana sauka kamar da bakin ƙwarya, ga bala'in sanyi da ake yi. Rigunan leda aka ba su suka sanya daga wajen sauka zuwa bus ɗin da za ta kai su ciki. Suna saukowa daga jirgi Ummul Khair ta fara haɗa jikinta waje ɗaya saboda sanyi. Ami da riƙe hannunta tana faɗin, "Daughter, sanyi ko? Na san ki ba kya son sanyi sosai." Idanunta wanda suke cike da gajiya da bacci ta lumshe tana tsotsar lips ɗinta na ƙasar, tana jimamin irin tarbar da Abdul zai mata. Daurewa ta yi ta ɓoye damuwarta, hankali ta farta, "Ammi, a shaka Singapore take da sanyi?" Bayan sun gama duk abin da ya dace na shigowa ƙasar, kwamishina ya loda musu kayan su cikin abin tura kayan suka nufi wajen tarbar baƙi. Johnny tun da jirgin ya sauka yake raba idanunsa da tun ta inda zai hango su. Tun 12 na dare yake a airport zaune yana jiran sa, saboda Abdul ya mishi bayanin zuwan iyayensa. Ya ji daɗi sosai, ya ce shi zai je airport ya zauna har su iso. Don haka nan Abdul ya ma iyayen nasa bayani akwai wanda zai zo ya ɗauke shi, saboda hotonsa Abdul ya nuna masa a waya kafin ya tafi. Yana hango sa miƙe ya nufi wajen yana washe baki. Sallama ya musu duk da ya kasance ba musulmi ba. Kwamishina Aminu ya amsa da wa alaikar salam, suka gaisa. Ya ce, "Ni ne Johnny wanda zai ɗauke ku zuwa asibiti." Aminu bai musa ba suka nufi mota. Ya buɗe musu suka shiga. Ami da Kaira a bayan shi kusan a bayan shi kusa da direba ya suka tafi. A can hospital ko Abdul ya kasa bacci, sai rarraba manyan idanunsa yake. Tasbin dannawa makala a yatsar hannun shi mai lafiya yana dannawa yana istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarar taɓa ƙofa ya je maido idanunsa kan ƙofar daidai lokacin da suka shigo, bakunan su ɗauke da sallama. Johnny ne a gaba, Abba na bin sa, Ammi da Kairi baya. Amsa sallamar ya cike da farin cikin ganin mahaifansa. Yana ƙoƙarin miƙewa Abba Aminu ya ƙarasa wajensa da sassarfa ya dafa shi tare da faɗin, "Zauna mana Abdul, sannu ya jikin naka, Allah ya baka lafiya." Ya amsa da amin. Abba ya ƙarashe maganar yana kallon ƙofar, idanunsa suka sarƙe da na Kairi. Wata irin faɗuwar gaba ta ziyarce shi, haka kawai yake jin ƙunci har can ƙasan zuciyarsa. Jikinsa tamkar an zuba masa ruwan zafi. Ya saurin waskewa ya saki fuskar shi yana mata wani irin malalacin kallo na cikin ƙwayar idanu wanda ita ɗaya za ta gane me yake nufi. Ya saki murmushin da ya fi na kuka ciwo yana faɗin, "Ammi, barka da zuwan ku. Kairi, sannu ya hanya." Ya ƙara shi maganar yana kallon Ammi Abida. Kairi kuwa wani irin bugu zuciyar ta yi saboda ta ga tsaf irin malalacin kallon da ya mata. A ranta take kiran sunan Allah. Fuskar ta a sake suka ƙaraso. Ta rusuna ta gaishe sa, "Ya Abdul, ina yini, ya jikinka? Allah ya baka lafiya ya kiyaye gaba." Ba tare da ya kalle ta ba ya amsa da amin. Kairi Ami da zauna dab da shi tana kallon hannun da aka yi mai ɗorin ta ce, "Kamar fa a kumbure." Murmushi ya ce, "A Ami, wannan ai da sauƙi sosai, ba kamar lokacin da aka yi ba." Abba, Ami, wannan shine Johnny, yana da kirki, shi yake kulawa da ni tun da tsautsayin ya abu. Kawai fa dan yarsa ta yi jifa da robar ice cream sai na fa ai na faɗa ma Abba Aminu da harshen Turanci shi yana faɗa ma Abba Aminu da harshen Turanci ce, "Johnny, mun gode da kai ɗawainiya da yaro, sannan Allah ya biya ka." Murmushi bai ce komai ba ya musu sallama zai tafi. Abdul ya ce, "Ami, ku je gida, Johnny ya san gidan, sai ku yi wanka ku huta kafin sallar la'asar asuba." Kafin sallar asuba. Abba ya ce, "Su su je, ni sai na tsaya." Abdul su su je, ni sai na tsaya. Abdul ya ce, "Ba a barin mijin ya ce ana kula da mu sosai. Ku je Abba, ka huta please." Kairi dai bata sake yarda ta kalle shi ba saboda kallon da ya mata ya tsaya mata a rai. Johnny ya kai sa har gidan Abdul. Har yanzu tsula ruwan sama ake. Hawa na uku Abdul yake sosai. Kairi ya taba Kairi ta yaba da tsarin gidan, bedroom na bacci biyu, sai ƙaramin kicin da ɗan ƙaramin ɗakin da aka zuba kayan motsa jikinsa. Duka ɗakin biyu akwai toilet. Abba Aminu ya shiga ɗakin Abdul, su Ummi ɗayan ɗakin, akwai katifa da zanin gado har da ƙaramin kafet. Bayan sun yi wanka sun rama salloli, ɓarawon bacci ya sace su ana gab da kiran sallar asuba. Bayan sati ɗaya, Katsina, unguwar Malali. Gida ne ɗan ƙarami mai ɗauke da sauran ƙofa. Daga ciki akwai ɗakuna guda uku, biyu ciki da falo, ɗaya ciki ɗaya, sai ban ɗaki a tsakar gida, sai ƙaramin kicin. Sauran filin bai fi a shimfiɗa tabarma babba da ƙarama ba. Haka mutan gidan suke rayuwarsu a tsaftace wani ban sha'awa. Hayaniya take tashi ta yara, kar ku ɗauka yara da yawa ne, su uku ne kawai. Babbar budurwa ce, za ta yi shekara 16. Sai mai bi mata ba za ta wuce shekaru 14 ba, sai namiji ɗan shekara 9. Amma hayaniyarsu ta cika gidan, zaka rantse da Allah ba babban a babban gida. Zaka rantse da Allah ba babba a gidan. Wata mata fara sal, kyakkyawa, mai matsakaicin tsayi, ba ta da ƙiba, ba ta da muguwar rama, shekarunta na haihuwa ba za su haura 37 ba, zaune saman tabarma ta yi tagumi tana bin su da kallo. Yar matashiyar budurwar zaune take rumfar ƙofar ɗakinsu da kayan kwalliya, tana cin uban su makeup, tana faɗin, "Ke kam Raihana kin yi ƙibar banza, kika tsaya Kabir ya tiƙa ki da ƙasa, yaron da kusan shekaru 6 tsakaninku, tir wallahi an yi faɗuwar baƙar tasa." Jamila ta faɗa tana kewaye lips ɗinta da lipstick. Raihana ta ce, "Wallahi Anti Jamila, idan baki fita ba daga sabgata abu kaza kazan ki zan ci. Ya je ya kayar da ni ɗin shegiya mai bin maza. Ina ne zaki yanzu da kike kwalliya?" Ta faɗa tana cin ɗamara. Jamila ta yi dariya ta ce, "Na gode Raihana, ba maza ba maza ba Ba maza ba dai, bari Abu da Inna su shigo zaki faɗi musu inda kika kama ni da maza, ni ba zan miki komai ba. Raihana ta kyalkyale da dariya ta ce, au ashe sharri ba daɗi, ranar nan na ji kina gaya ma Mama Zainabu shi mutum ba shi da aiki sai tagumi da zura wa mutane idanu. Yo ina dalili an gaji da yawon karuwanci an dawo gida. Wallahi mu dai Allah ya haɗa mu da masifa da bala'i, ina dalili dangin mayu kawai. Kin ji face abin da kika faɗa wa Mama Zainabu, kin kyauta? Kuma kin san tana jin ki, idan Abu ya ji zai yarda? Wallahi sai ya kusa kashe ki, ƙanwarsa ce fa uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma kina ji yana cewa su biyun nan su kaɗai Allah ya ba iyayensu har suka mutu, ga su ba su da wasu isassun dangi. Jamila jikinta ya sanyi ranar bata san me ya hau kanta ba, ta mata rashin kunya har da laƙaba mata maita kawai dan tana bugun Kabir ta amshe shi tana mata faɗa da hannu. Zainabu idanu ta zuba masu. Jamila ta ce, ni wallahi ranar kamar na sha ƙwaya ne, amma ba zan koma ba, idan Abu ya ji Allah kashe ni zai yi. Mamaki ya fi min kin ji, kar haƙƙinki ya tambaye ni, ba zan sake ba. Ta ƙarashe magana tana isowa wajenta ta kamo hannayenta, kai ta girgiza alamar ba komai, ta shafa fuskar ta ya fito. Rahana da Kabir da hannu suka iso, ta haɗa ta rungume su ta fashe da kuka, su ma kawai sai suka saki kukan. Abu ne da Inna suka shigo da sallama tiris suka tsaya suna kallon su. Inna ta ce, Zainabu, me kuma ya faru? Yaran suka miki wani abu? Yaran sun kuma miki wani abun ne? Kai ta girgiza tana sake runguma yaran. Abu ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, haba Adama, sha'anin Zainabu ai sai dai mu yi ta mata addu'a. Ya iso wajen yaran ya sunkuya ya kama hannunta ya ce, mu je ki kwanta ki huta, kin san dai kanki zai ciwo ko? Kai ta jinjina ta saki yaran ta miƙe tsaye, ya raka ta har cikin ɗakin ta ta kwanta ya ce, ki ta salatin Annabi kina yawan karanta Yasin Zainabu, Allah ya yaye miki damuwarki. Fanka ya kunna mata ya janyo mata ƙofar ya fito, inda ta zauna tana faɗin, Allah ka shiga lamarin baiwarka ka bata farin cikin duniya da lahira, Allah ka cire mata son wannan bawa naka da ta kasa dangana. Duk da ya mata saki uku ya mata korar kare. Abu ya amsa da amin ya Allah. Adama, Allah ya bi mana haƙƙinmu, shine buwaye gagara misali. Ke kuma Jamila ina zaki je kike wannan kwalliyar irin ta 'yan daudu? Dariya Jamila dai ta ce, kai Abu, ka manta da safe na ce ma yau ne kamun Bishira ƙawata? Wallahi na manta, to kar ki jima dai, Allah ya tsare. Amin Abu, bari na saka kaya na. Kabir ya ce, Abu, Anti Rehana ta ce ma Anti Jamila karuwa. Inna ta zaro idanu tana salati ta ce, a gidan namu ake wannan iya shegen saboda mun je asibiti dubiya, ga ummanku ba lafiyar da za ta hana. Jamila za ta yi magana ta ga Abu ya damƙi Raihana yana tsula mata carbi ya ce, Raihana, irin tarbiyyar da na baku kenan, aibata yan uwanku. Ihu take tana faɗin, wallahi Abu wasa ne nake mata, ba zan sake ba. Zainab ta fito a guje tana gungunin kurame, ta riƙe hannun yayan nata ta shiga ba sa haƙuri. Inna Ma'u ta ce, Zainabu, da kin bari ya karya ta kina ta kanki, me haɗin ki da rabo? Hannun Raihana Zainabu ta kama suka shiga ɗakinta tana lallashinta. Abu dama akwai rikici ya fara faɗa kamar zai ari baki. Inna kanta bakinta ta ja ta tsuke, sanin halin mijin nata idan ya hau duk gidan Zainabu kawai za ta hana ya hannu. Ai Jamila sumsum ta shige ɗakinsu tana raba idanu, ta kasa saka kayanta ta tafi wajen kamun Bishira. Jigawa Commissioner Quarters, tun daga falon kake jin wani irin ƙamshi na tashi na girke-girke, gefe ga na turaren wuta. Mami Bilkisu ta kasa zaune ta kasa tsaye, da kanta take shirya ma Shatima abincin tarba wanda suna hanya a yau suke shigowa Najeriya komin dare. Maryama ma ba a barta a baya ba, sosai ta jajirce wajen taya Mami girki, tana koyon yadda Mami take haɗa lemon fruit da kunun aya saboda yana masifar son kunun aya. Komai da Maryam ake yi ta wani fannin sai ta ce ya aka. Komai da Maryam take ta wani fannin sai na ce a zahirance kamar ta fi nuna ɗaukin son Daddy Shatima ya iso gari, saboda ta yi masifar kewar ganinsa da salonsa da yake nuna wa Mami, sai ta dinga jin wani bala'in sansa. Tsaf suka gama girke-girken, Laraba da Harira suka jera akan dining area suka gyara kicin ɗin ko.
Ina fes. Mami ta kalli Maryam ta ce, "Dauda, ki je ki wanka ki kwanta ki huta kafin daɗin ke iso. Ni ma zuwa zan yi na yi wanka na huta, kaina na ɗan min ciwo. Gashi gobe hutu na yake karewa, zan koma bakin aiki. Ya rabbi." Maryam ta ce, "Mami, ni dai bana jin bacci, bari na yi wanka sai na sauko na yi kallo." Sannu Momi, yo ki sha magani mana. Bilkisu ta ya matsa fuska ta ce, "Dole ko da paracetamol ne." Ta ƙara shi maganar ta nufi sama. Maryam ta koma ta zauna tana ƙura ma TV idanu. Ba sauraro ma dakashi na gaba.